الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Nurul Huda da yake wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Juma'a, wacce ta daidai da ranar 14 ga watan Ramadan, hijira 1446, wanda ya daidai da ranar 14 ga watan 3, 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muna karatu cikin Suratul Anfal tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, wallafar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahimahullahu ta'ala, wanda wannan ne majalisi na 14 a cikin wannan wata, shine kuma zama na 28 a cikin sura. Za mu tashi ko kuma muna cikin aya ta 65. Kafin nan, kasancewar yau babu wata tambaya da muka samu, ina son zan yi amfani da ɗan damar in yaye wata shubha, saboda muna cikin ayoyi da suke magana akan haɗin kai, haɗin kan musulmi da haɗuwar zukatansu, wanda wannan yana daga cikin abin da yake samar da nasara ga al'ummar musulmi, a same su da haɗin kai da son juna da ƙaunar juna da fahimtar juna. To ba abin da zai tabbatar mana da wannan abin da muke guri na samun haɗin kai sai kyautata wa junanmu zato da kuma tsayar da maganar da mutum ya yi iya abin da ya faɗa, kar ka yi masa fassara abin da shi bai faɗa ba ka ce haka yake nufi. Babban kuskuren da muke fama da shi, na farko munan da zato, na biyu idan mutum ya yi magana kai kuma sai ka zaci wani abu a ranka ka ce haka yake nufi. To idan kuma ka tashi faɗa sai ka ce ai hakan yake nufi. Dalilin da yasa nake wannan maganar, kwanakin baya cikin tafsiri da muke yi ɗin nan, ina ga rana ta uku ko ta huɗu ne, mun yi magana akan wasu ɗalibai na ilimi da suke yin tafsiri tun kafin Ramadan. Sai su yi tafsiri sai su turo min su ce in saurara musu don in sun yi daidai, in kuma akwai gyara in yi musu gyara. To na yi ta musu gyare-gyare a wurare da dama. To sai wani daga cikinsu ko biyu daga cikinsu suka ce cikin wannan watan suna son su yi tafsiri. Sai na ce a'a, bai kamata ku yi tafsiri a wannan shekaran ba, saboda na ji tafsirinku yana da saura, bai nuna ba. Da haka ku ci gaba da karatu dai, kuna turo min ina saurare, ina yi muku ƙarin bayani, kafin wata shekara mai yiwuwa kun nuna sai ku zo sai ku fara tafsiri. Suka ce mun ba matsala. To kuma fara Ramadan sai na ga kuma sun fara tafsiri bayan mun yi waccan maganan da su. To shine na zo nan ina bayani, sai muka yi daidai da munasaba, muka yi munasaba akan rashin haƙuri da garaje. Sai na yi magana akan wasu ɗalibai suna yin garaje, tun mutum bai nuna ba zai hau majalisin tafsiri ya taɓanna yana kurakurai. Ya ce mun yi musu magana ta gefe saboda su gyara, amma ba su gyara ba. In ba su gyara ba za mu fara haska su. To sai mutane suka zaci wani abu a ransu cewa da wani nake a nan garin, sai suka fara fassara cewa ai da shi nake. Ban sani ba ko maganan ta kai gare shi ko bata kai gare shi ba, cewa sai suka fassara cewa da wani malami nake. Alhali shi wannan da suka ce da shi nake, ban taɓa jin tafsirinsa ba, ban taɓa ji ba, ban taɓa jin karatunsa a baya ba kafin yi wannan magana. Balantana in san yaya yake karatu, yaya yake tafsiri, balantana har in ce bai iya ba.
Ban taɓa ji ba. Amma sai masu sauraro sai kuka fassara ni da cewa ai da shi nake, za ka aka yi ta yaɗawa. To abin da ya sa na yi magana, na ji maganar a bakin mutum ɗaya a baya, sai ban kawo abun a ka ba, sai na ji kuma mutum na biyu ya sake gaya mu. To wannan sai ya sa na yi tunanin cewa kenan maganar ta dai yaɗu, mutane sun zaci wani abu kuma sun fassara abin da na faɗa da abin da haka nake nufi. Ni ina magana da wasu ɗalibai ne, kuma ɗaliban nawa ne, ba haka ba ina magana da wani malami can da kuke fassarawa ba. Da haka kuskure ne in mutum ya yi magana ka ɗauke ta ka fassara ta da abin da kake zato kuma ka ce da wani ake, ba daidai ba ne. Wa'azi kullum in an faɗa sai kaga ya dace da wani. Mai yiwa shi wanda kace da shi ake, ta yiwa ka duba kaga abin da aka faɗa ya dace da shi, mai yiwa. Haka kuma yana faruwa a duk lokacin da za a yi wa'azi a ce abu kaza daidai ne ko abu kaza ba daidai ba ne, sai ka samu hatta wanda suke zaune a gurin akwai masu aikata wannan abu. Wani lokacin mai wa'azin ma sai ya faɗi wani abu wanda ya dace da laifinsa, ya biyo ta kansa, ya zai dole ya faɗa. Kenan kuskure ne ka ayyana wani ka ce ai da wani ake. Haka daga yau idan kuka ji mutum yana karatu, in dai ba ya kama sunan mutum ba, ba daidai ba ne ka fassara ka zaci da wani ake ka ce da wani ake. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Shi kuma wanda kuka ce da shi ake, ku tambaye shi in na yi magana da shi ta gefe, tunda ai cikin bayani na na ce waɗannan ɗaliban mun yi magana da su ta gefe. To shi a tambaye shi in na taɓa magana da shi akan tafsiri. Lokacin ne za ku gane da shi ake ko ba da shi ake ba. To sai a kiyaye wannan mummunan zaton, yana da illa. Sannan kuma akwai shi ma wani ɗan uwa da muka tattauna da shi kwana biyu akan shawarwari, tunda idan kaga mutum ɗalibin ilimi ne ko malami ne ko kaza, kukan tattauna ka bashi shawarwari akan wasu abubuwa da ka gani a rayuwarsa, ko za su zane masa haɗari ko kuma za su taimaka masa a rayuwarsa. Kasancewar muna da ɗan kusanci da shi, sai na bashi shawarwari. Yana ƙoƙarin sa kan shi a wani gurin da ba a sa shi ba, yana ƙoƙarin sa kan shi a inda ba a jawo shi ba, ba a buƙace shi ba, ba a da buƙatarsa. Sai nake ce masa, wani ina baka shawara a matsayina na masoyinka, ina ganin ka kamar ɗan uwana na jini. Shawara ta, duk inda ka ga ba a cewa da taho ka yi kaza ba, bari ƙoƙarin sa kanka wannan gurin. Yin hakan zai janyo maka wulaƙanci. Tunda in ka kai kanka wanda ba a kai ka ba, duk abin da aka maka kai ka jawo, kai ka kawo kanka. Amma idan ka jira aka ce maka wane zo i mana kaza, to sai ka yi abinka cikin mutunci da darajantawa. Ce amma wannan shawara ce. Yake ce min kuma ya ji daɗin wannan shawara, ya yi min godiya, ya ce ya ji daɗin shawara. Shi ma kuma sai ya zaci irin wannan matsalar da nake magana, sai ya zaci cewa wa'insu ne suka turo ni. Sai ya kira su, yake cewa wane da wane, na ji saƙonku da kuka turo wane gurina. Kaji, na ji saƙonku da kuka turo wane gurina. Alhali duk bayanin da muka yi ni ban ce wane ko wane ya turo ni ba. Na gaya mashi cewa shawara ce, ban ce saƙo ne aka aiko ni da shi ba, shawara ce. Kuma ya ce ya ji daɗin shawaran, ya yi godiya. To kenan kuma bai kamata kai kuma sai ka ɗauki maganan ka kira wani ka ce ai shi ya turo ni ba. Lalle cikin bayanan ban ce ga wanda ya turo ni ba. To duk irin wannan, in dai har muna son wannan abin da muke faɗa na haɗin kai da haɗuwar zukata ya ɗore, dole sai mun guji irin wa'annan abubuwa. Idan mutum ya ce wane ne ya turo ni, ka ce wane ni ban tsoron kowa. Ni nan da ka gani na aljani ma ban jin tsoron shi, har aljani ban jin tsoron shi, ban jin tsoron mutum, ban jin tsoron aljani. In aiko ne aka yi, zan ce maka aiko ne aka yi. In shawara ce, zan ce maka shawara ce. Ba wanda nake jin tsoron shi, ba wanda nake jin tsoron in gaya mishi magana da na ga ta dace in gaya mishi. Dan haka kaga in kaga na zo maka da magana, abin nan da ka ji na gaya maka to shine, kar ka ƙara, kar mutum ya ƙara. Abin nan da na gaya maka to shine, abin nan da yake cikin zuciyata shi zan faɗa maka da bakina. Kenan kuskure ne mutum ya ɗauko wani can ya ce, kira wani ya ce ai wane, na ga saƙonku da kuka aiko wane da shi. Kaga ban ce maka cewa saƙo ne aka aiko ni ba, shawara na zo maka da ita. In ka ga dama ka ɗauka, in ka ga dama ka bari. Gurin da ba a buƙatan ka, ka je ka kai kanka. In baka ɗauki shawaran ba, sai ka je ka kai kanka, kaga abin da zai biyo baya. In kuma ka ɗauki shawaran, sai ta maka amfani. To dole wannan haɗin kan muna da buƙatar shi. Abin da zai sa mu same shi, kyautata wa juna zato, ƙaunar juna, son juna, da kuma daina fassara wa mutum magana. In mutum ya yi magana, ka barta yadda ya yi ta, kar ka fassara, kar ka yi sharhi, kar ka tunanin wani can daban ka ce da shi ake. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. Muna cikin aya ta 65 Faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhan nabiyyu harrijil mu'minina alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhan nabiyyu harrijil mu'minina alal qital in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu mi'atayn wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Wannan magana muna cikin tafsirin ta a darasin da ya gabata. Mun karanta jumlan farko inda Allah ta'ala ya kira annabinsa ya ce: ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ana nufin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa: harridil mu'minina alal qital, ka kwadaitar da mu'minai, ka zaburar da su akan yaki. Ay ya ayyuhan nabiyyu hussa atba'aka al mu'minina hathan shadidan, wato ya kai wannan annabi, ka zaburar da mabiyanka cikin masu imani zaburarwa mai tsanani, ala qitalil a'da, akan yakar makiya, domin a cikin yakar makiya akwai alkhairi mai yawa, akwai alkhairi na duniya, akwai alkhairi na lahira masu tarin yawa. Wannan jumlar mun yi sharhin ta a darasin da ya gabata a jiya. Allah ta'ala ya ce: in yakun minkum 20 sabiruna, idan har ya kasance daga cikinku an samu mutum 20 wanda aka san su da haƙuri da juriya, suna da haƙuri kuma suna da juriya kuma sun iya yaƙi, sun samu tireni na yaƙi. Da aka ce sabiruna, wato masu haƙuri, wanda wannan yana samuwa ta hanyar samuwar abin da haƙurin yake hukuntawa, shine samar da tireni na jiki. Ya zama jikinka yana da tireni, kana da condition, kana da juriya da za ka jima kana gudu ko ka jima a tsaye, kana da tireni na jiki. Sannan kuma kana da tireni na zuciya, akwai imani, akwai takawa, akwai tsoron Allah a cikin zuciya, akwai biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk akwai su a cikin zuciya. Ya zama zuciyar an yi mata tireni akan da'a da biyayya, jiki an yi masa tireni na juriya da haƙuri da ɗaukan wahala. Wannan shine zai sa mutum ya iya zama mai haƙuri. Amma in ba tireni, duk haƙurinka gajiya za ka yi. In zuciya kuma ba a yi mata tireni ba, zuciya ba horar da ita da takawa da tsoron Allah da juriya da kaza ba, shi ma dai sai mutum ya tsorata, sai ya kasa ko ya gudu. To in an samu mutum 20 masu haƙuri daga cikinku, sai zama a cikin wannan akwai ima'i zuwa ga bata, ana yin ishara ne da kuma kwaɗaitarwa zuwa ga tsantsance sojojin yaƙi. Ya kamata duk sojojin da za a fita yaƙi da su ya zama an tsabtace su ta hanyar yi musu tireni da gwaji da jarrabawa don a gane ƙwarewar kowanne daga ciki, a gane ƙwararri ta fuskar harbi, ƙwararri ta fuskar hawa doki ko abin hawa, wanda suka iya sarrafa jirgi, wanda suka iya sarrafa mota, wanda suka iya, kowa a gane ƙwarewarsa, a gane masu juriya, a gane jaruman ciki mafiya ƙarfi, kowanne a ajiye shi matsayin da ya dace da shi. Ba haka kawai za a ɗunguma a tafi ba, ba a san matsayin wani ba, a san matsayin wani ba. Dole sai da tireni, sai ana yin fareti, ana yi musu gwaji, ana gane wane matsayinsa kaza, wane matsayinsa kaza. Sai zama wannan kaidi da aka ce in yakun minkum 20 sabiruna, wannan kaidi na sabiruna sai ya zama qaidan ne littahrim, kaidi ne domin zaburarwa. Ay harridul mu'minina sabirin, ka kwadaitar da mu'minai masu haƙuri, alal qital, akan yaki. Mu'minai masu haƙuri wanda ba sa samun wani abu na girgiza idan ana filin yaƙi, ba sa tsorata, ba sa ja baya, kafaffu ne a filin daga. Sai zama manufar kar a samu masu rauni daga cikinsu, kar a samu matsorata daga cikinsu, ta yadda in an fita yaƙi za su gudu kuma su jefa rauni a cikin zukatan sauran ko su kashewa sauran gwiwa. In an tafi da masu rauni matsorata, idan aka fara yaƙi suka ga abin tsoro suka gudu, to sauran jaruman ma za su kashe musu gwiwa.
Yana a tabbatar wanda za a fita da su ɗin nan su zama masu haƙuri ne, masu haƙuri ne, masu juriya. Sai zama ma'ana in yakum minkum ayyuhal mu'minuna 20 rajulan, in har an samu a cikin ku ku mu'minai mutum 20 sabiruna, masu haƙuri, inda liqa'il adu, a lokacin haɗuwa da makiya, muhtasibuna, kuma sun fito ne domin neman lada, ba neman suna ba, ba neman ganima ba, thabituna, kuma kafaffu ne su ba matsorata ba, to yaglibu mi'atai, za su rinjayi mutum 200. Wannan mutum 20 ɗin za su rinjayi mutum 200 daga cikin makiyansu, za su fi ƙarfinsu su samu galaba a kansu. Wa in yakun minkum mi'atun yaglibu alfan min alladhina kafaru, kuma idan an samu mutum 1000 daga abin nan, mutum 100 daga cikinku, to za su rinjayi mutum 1000 daga waɗanda suka kafurta. Ai wa in yakun minkum ayyuhal mu'minuna mi'atun sabiratun muhtasibatun thabita, idan an samu mutum 100 daga cikinku ya ku masu imani, masu haƙuri, sun fito domin neman lada, kuma kafaffu ne a filin daga ba matsorata ba, yaglibu alfan min alladhina kafaru, to za su rinjayi mutum 1000 daga waɗanda suka kafurta. Wannan ayar duk da an koro ta da sigar labari, sai dai abin da ake nufi da ita umarni. Labari ne amma ma'anansa umarni. Ana yin umarni ne da haƙuri. Ana umurtar muminai ne su zama masu haƙuri, masu sabati, masu tabbatuwa a lokacin yaƙi. Umarni ake ba wa duk mutum 10 idan sun haɗu da mutum 100, to su tabbatu, su daure, su yi haƙuri, su tunkare su, za su samu galaba a kansu. Duk mutum ɗaya in dai yana tare da imani kuma ga haƙuri tare da shi, to idan mutum 10 daga cikin kafirai suka tunkare shi, zai samu galaba a kansu. Mutum 10 za su samu galaba akan mutum 100, mutum 20 za su samu galaba akan mutum 200, mutum 1000 za su samu galaba akan mutum 10,000. Haka daga cikin masu musulmi, inda an same su da imani da juriya da takawa da sabati. Daga cikin waɗanda suka tafi zuwa ga wannan ma'anar shi ne Ibn Jarir al-Tabari a cikin tafsirinsa, haka Imam al-Wahidi, haka al-Baghawi, haka Fakhruddin razi, haka Ibn Kasir, haka Imam Sa'di, duk sun tafi akan cewa wannan labarin ma'anansa umarni. Umarni ake bayarwa cewa a yi haƙuri, a yi juriya. Musulmai masu imani, muminai, su zama masu haƙuri, masu juriya a filin daga. Ibn al-Jauzi ya ce wa ma'anar kalam in yakun minkum 20 sabiruna yathbutuna inda al-liqa yaghlibu mi'atayn li'anna al-mu'minina yahtasibuna af'alahum wa ahla ash-shirki yuqatiluna ala ghairi ihtisab wala talabi thawab. Ibn al-Jawzi a cikin Zadul Masir, juz'i na 2, shafi na 223, ya ce wannan maganar da Allah ya ce in yakun minkum 20 sabirun, idan an samu mutum 20 daga cikin ku masu haƙuri wanda suke da juriya da tabbatuwa a filin daga, to yaglibu mi'atayn, za su rinjaye mutum 200. Sai ya ce li'annal mu'minina yahtasibuna af'alahum. Menene yake karawa mu'minai ƙarfin gwiwa su zama masu juriya, masu haƙuri? Yace saboda su mu'minai suna masu neman lada ne a cikin dukkan ayyukansu. Aikin da duk mumini yake lada yake nema, yana neman aljanna ne. Wa ahlash shirki, su kuma mushrikai, yuqatiluna ala ghairi ihtisab, su yaƙi suke yi ba tare da neman lada ba, wala talabi thawab, ba tare da neman sakamako ba. Kawai su buƙata su su yi nasara, amma ba wai neman lada suke yi ba. To wannan shi ke sawa muminai sabati, saboda suna tuna cewa in ma an kashe su aljanna za su tafi. Shi yasa lokacin da aka yi yaƙin Mu'ta, maza Allah ya tura wasu sahabbai mutum 30,000, yake cewa su tunkari. Da suka je sai suka samu Rumawa wajen mutum 200,000 ne, su 200,000, kuma za a yi yaƙi. Daman tun da za a tafi, manzo Allah ya san cewa yaƙin ba ƙaramin yaƙi ba ne, shi yasa ya naɗa shugabanni har guda uku, ɗaya bayan ɗaya. Ya ce na farkonsu shi ne Zaidu, in an kashe shi Ja'far bin Abi Talib, in an kashe shi Abdullahi bin Rawaha, kuma duk sai da aka kashe su. Ƙarshe Khalid bin Walid shine wanda ya ɗauki ragamar yaƙin, Har ya samu ya tseratar da sauran rundunar. To abin da ya ba wa Rumawan mamaki, su wayannan musulmin yan kaɗan ne, abai da suke kutsawa cikinsu ba tare da tsoron mutuwa ba, sai abin yake ba su mamaki. Ta karkashe su suke yi kamar mai shigarsu suke yi ba tare da tsoro ba. To da suka koma gefe, irin ɗan hutun nan da ake yi, sai suke wa junansu tambaya: wai menene yake karawa mutanen nan ƙarfin gwiwa da jur'a, taurin rai wajen tunkarar mu? Sai ɗaya daga cikinsu ya ce ai ba abin da yake ƙara musu wannan ƙarfin gwiwar sai wani abu da annabinsu ya dasa a cikin zukatansu, wanda shine imani da ƙaddara. Imani da me? Imani da ƙaddara. Kowannen su nan ya yi imani cewa in lokacin mutuwarsa ya yi zai mutu, in lokacin mutuwarsa bai ba, ba zai mutu ba. Shi yasa suke kutsawa gadan-gadan, saboda ya san in lokacin mutuwarsa ne ba abin da zai hana shi mutuwa, in kuma ba lokacin mutuwarsa ba ne, duk yadda zai kuɗa haɗari ba zai mutu ba. Wannan imani da kaddaran shi ne yake ƙara musu wannan ƙarfin gwiwa. Ashe kaga, ashe imani da neman lada shi yake ƙara wa mumini sabati a filin daga da kuma dukkan sauran manufofinsa da saha irin ta da'awa. Wannan da'awa da muke yi da karantar da addini, abin da yake ƙara wa mutum sabati a kai shine haƙuri, wato imani da kuma neman lada. Amma idan duniya ce mutum yake nema da da'awarsa, da ya ga duniyar ta ki samuwa, bari zai sai ya gudu. In ya buga, ya buga, ya buga, ya ga dai ba zai cimma burinsa ba, wani matsayi yake nema bai samu ba, ko wani abin duniya yake nema bai samu ba, da guduwa zai. Shi yasa wani yake ce mun, ku 'yan Izala ai kuɗi ne kuke nema, ai saboda kuɗi ne kuke, ai Yahuda ne suke aiko muku kuɗi daga Najadu. To sai nake ce masu inda kuɗi nake so, da in tsaya a ɗariƙar da nake a da, da zai fi samar mana da kuɗi a yanzu. Ya ce mu dan gidanmu mukaddimai ne na ɗariƙa, iyayenmu duka manyan shehunan ɗariƙa ne. Na ce inda kuɗi nake so, da yanzu an gina mun zawiya a garinmu, sannan da yanzu ina da mata har ƙwaraƙwarai har guda 17, sannan an tila mun fadawa da mata masu hidima da masu tausa, da duk suna nan suna min hidima. Inda kuɗin nake so, da zai ina nan yana da etaji etaji, da duk shekara sai in shirya maulidi, sai na cika buhu da kuɗi, dan an sha cikawa a gabana ina gani. Ya ce ai a ɗariƙar zan fi samun kuɗi inda kuɗi ne ya kawo. Sai ya shiru, kuma ya san da haka. To abin da yake sawa mutum sabati a wannan saha ta da'awa shine ya zamo ya fito ne da imani da neman lada da neman aljanna. Amma in kana da wata manufa daban wadda ba wannan ba, to wata rana za a neme ka a rasa. Allah ka ƙara mana ikhlasi. Allah ta'ala ya ce bi annahum qaumun la yafqahun, saboda su mushrikai mutane ne wanda ba sa fahimta. Muminai idan sun kasance masu haƙuri, komai ƙanƙantar adadinsu za su yi rinjayi akan adadin kafirai masu yawa. Me yasa? Saboda su kafiran mutane ne da ba sa fahimtar wani abu daga Allah, babu fiqihu tare da su, ba sa neman lada daga wajen Allah a cikin yakinsu, sannan ba su da ilimi game da abin da Allah ya yi wa masu jihadi tanadi na lada daga rabasa da shahada da sauransu, duk ba su da ilimi game da wannan. Shi yasa ba su da haƙuri, ba su da juriya a filin daga. Da an fara fafatawa zaka ga sun abin nan, zaka ga sun tsorata. Da an fara fafatawa zaka ga an yi galaba a kansu komai yawansu. A nan sai Allah ya nassanta mana akan cewa ashe dalilin da yasa kafirai ba sa samun galaba komai yawansu, saboda su mutane ne da ba su da fahimta. Ma'anansa annahum qaumun jahla, mutane ne jahilai, yuqatiluna ala ghairi ihtisabin wala talabi sawab kal baha'im, kamar dabbobi haka suke. Da haka niyyar su ma da suka fito da ita, da sun tsorata sai wannan niyyar sai ta ruguje. Da haka su saboda jahilcinsu, wato ba su da fahimta, ba sa tunanin samun nasara daga Allah. Fatafullu niyyatuhum wa ya'damuna li jahlihim billahi nusratahu, saboda jahilcin su sai su rasa nasarar Allah, nasarar da Allah yake bayarwa sai su rasa saboda jahilci, sai Allah ya yi watsi da su. Sabanin wanda zai yi yaki akan basira Shine wanda Allah ya masa alƙawarin nasara da galaba, da yana yaƙi ne akan basira da ilimi da fahimta. Shi yasa malamai suka ce faɗin Allah bi annahum qawmun la yafqahun, wannan sirri ne boyayye mai girma Allah yake ajiye mana ana. Wani sirri ne kuma sirrin mai girma, amma boyayyen sirri Allah yake ajiye mana shi ana. Ta'alimun ne samawi ha'il, wata ilmantarwa ce daga sama wadda take gagaruma Allah yake bayyana mana anan cikin tausasawa. Yafhamu bihi almuslimun, musulmai za su fahimci cewa anna awwal shay'in min al-asasiyati lil-isti'dadi maidan al-harb huwa al-fiqh wal fahmu anillah. Allah yana son ya fahimtar da mu cewa wato abu na farko wanda shine tushe wanda ake so a ce an yi tattalinsa, an yi tanadinsa kafin a fita filin yaƙi, shine samun fahimta da fiƙihu a addini da kuma fahimtar sanin wane ne Allah. Tattali da aka ce mu yi wa idu lahum mastata'tum min quwwa, quwwa ta farko da ake da buƙata daga musulmi, ƙarfi na farko, tattali na farko, tanadi na farko, zama suna da ilimi, sun san shari'ansu na musulunci, sun san dokokinsu na musulunci, kuma suna da aƙida, suna da tauhidi, sun san wane ne Allah, sun san matsayin Allah, sun san abin da Allah ya musu tanadi. Fayajibu kullal wujub an yu'allama al-askariyuna anillahi hatta yafqahu. Da haka wajibi ne, dukkan wajibi idan aka ɗauki sojojin yaƙi sai an tara su, an koyar da su sanin wane ne Allah, har su fahimci wane ne Allah, su fahimci addinin Allah. Saɓani da jami'an tsaronmu suke a yanzu, duk da yanzu an fara samun canji. Naga a yanzu jami'an tsaron ma sun fi riƙo da addini fiye da farar hula. Jami'an tsaron masu teni zaka ga yanzu ma sun fi riko da addini fiye da farar hula. Naga misalai da yawa akan haka. Amma a da zaka samu jami'an tsaro ba a damu da koyi sanar da su addini ba. In ma an ga kana sallah kana soji, sai a yi ta mamaki, soji yana sallah. Eh, mamaki ake, soji na sallah, sai a yi ta mamaki. Saboda su kawai abin da suka sani a sha giya, a nemi mata, a yi kaza, a yi ta taɓar gaza. Su tarbiyyar da ake ba su kenan. Alhali duk wani da zai zama sojan yaƙi, abu na farko, abu na farko, abu na farko da ya kamata ya fara sani shine wane ne mahaliccinsa. Ya fara sanin Allah, ya samu aƙida ta sanin Allah, ya san manzan Allah, ya san addininsa na musulunci, ya fahimci dokokin musulunci, wanda shine tanadi na farko da zai bashi sabati a filin daga. Kuma in ya mutu a filin daga ba zai asarar rayuwarsa a banza ba. In yana da wannan ilimin, in ya mutu a filin daga ba zai asarar rayuwarsa ba. Domin idan mayaka sun san Allah, sun san mabda'in da yasa suke yaƙi saboda shi, suna yaƙi ne don samar da nasara, musulunci ya ci gaba, al'ummar musulmi su samu kwanciyar hankali, in sun mutu kuma za su shiga aljanna, sun yi mutuwar shahada. To wannan zai ƙara musu jarunta, ya ƙara musu juriya, ba za su ja baya ba, sannan kuma ba za a karya su ba. Kamar yadda tarihi ya bayyana haka a aikace a al'ummomin da suka gabata, sojojin farko da suka rayu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da su ne sahabbai, da yake sun samu wannan training, sun samu wannan tanadin, sun samu wannan tarbiyyar. Kalli irin yadda suka kasance cike da jarunta, cikin kankanin lokaci suka yi nasara akan sassan duniya gaba ɗaya saboda jaruntarsu. Abin da ya ƙara musu wannan jaruntar, ilimi da fahimtar addini. Amma idan sojoji, jami'an tsaro ba su da fahimtar ta addini, ba su san Allah ba, ba su san komai game da Allah ba, sun zama jahilai kamar dabbobi, ba su san ma akan me suke yaƙi ba, shi kawai salar kishi yake jira, ba ya da wani abu na kishin addininsa, kishin al'ummarsa, ba ya da wannan. To za ka samu da zaran ya fara yaƙi ko ya ga abokanan gaba, guduwa zai, wata ƙara ƙanƙanuwa za ta tarwatsa shi, wani ihu da bai taka kara ya karya ba zai gigita shi. Zaka ba za a same shi da sabati ba. Haka wannan ayar tana nuna mana cewa ashe abu na farko da ake buƙata daga sojojin yaƙi na musulunci shine sanin Allah da sanin addinin Allah. Ina fata an fahimta. Wanda kuma wannan yana nuni zuwa ga cewa ashe yana daga cikin sha'anin muminai su kasance sun fi kafirai ilimi, sun fi kafirai fiqihu, sun fi kafirai fahimta hatta a cikin al'amura na rayuwa, ba al'amuran addini kaɗai ba.
Wajibi ne akan muminai su kasance sun fi kafirai ilimi, sun fi su fikihu, sun fi su sanin fannonin rayuwa gaba ɗaya. Ya zama sun fi kafirai samun ci gaban rayuwa, haka ya kamata. Kafirai da suka fi mu ci gaba a yau, sakacinmu ne ya janyo wannan. Domin hatta littattafan da suke amfani da su ko kuma bincike da suke amfani da shi suna kere-kere, duk na musulmi ne. Binciken likitanci, binciken kere-kere, duk wani bincike da kaga suna amfani da shi a yau, duka daga littattafan musulmi suka samu. Lokacin da suka rushe daulolin musulunci, irin daular Taki da kuma daular Andalus da sauransu, duk anan suka samu littattafai, da daula ta Baghdad, duk anan aka samu littattafai na musulunci wanda magabata suka rubuta, suka ɓoye, da shi suke aiki yanzu suna wa'annan ƙere-ƙeren da kuke gani, duk musulmai ne suka rubuta. Duk wannan ci gaba da na'urori duk daga musulmai aka samu ilimin. Da a nuna maka cewa musulman da ba ci ma zaune bane irin mu na yanzu. Mutane ne masu ilimi, sun yi rubuce-rubuce, sun yi bincike, suna da hadara. Amma mu yanzu sai muka kwanta, hatta makaman da za mu yaƙi kafiran da shi, wai su kafiran su suke ƙerowa su sayar mana, a gurinsu muke zuwa mu saya. Mu musulmi makaman da za mu yaƙi kafirai da shi, kafiran suke ƙerawa mu sayo a wurinsu. Zaka sun san ƙarfinmu, sun san makamanmu, sun san kilomita, tazaran kilomita nawa yake ci, sun san ƙarfinsa, sun san tasirinsa, sai su ƙera wanda ya fi naku, su saida muku nasu irin na da wanda an daina yayin shi, su kuma sun ƙera irin na zamani da an fara fafatawa ba za ku iya da su ba. Saboda kun saki jiki, kun yi sakaci. Abin da ya kamata a ce an yi na tanadi, su kafirai din su kwaikwaya daga gurinku, sai muka dawo muke kwaikwayon su. To wannan abin takaici ne ba kankani ba, abin takaici ne. Bai kamata musulmai su zauna kara zube ba. Imamun Nawawi yake cewa hatta allura ta ɗinki kuskure ne musulmai su dogara da kafirai sai sun kera musu. Har allura wannan kamata ya ce musulmai ku kuke kera wa kanku allura, suturan da kuke sawa ku kuke kera wa kanku, abincin da kuke ci ku kuke nomawa kanku, naman da kuke ci. Wannan cututtuka da suka yi yawa a cikinmu duk yana da alaka da abincin da ake kawo mana daga waje. Galibin da suke wanda suke noma shi ba musulmi bane, sa mashi wani fudur dan kar ya lalace, dan su buƙatar su kasuwancin su kawai, ba ruwansu da rayuwarka. Irin shinkafar da suke kawo muku kuna sai ba ita suke ci ba, su ba ita suke ci ba. Daga za a sawo shinkafar cikin kwantina, an san za ta yi wata da watanni kafin ta iso, za a sa mata kemikal ɗin da ba za ta lalace ba. Wannan sinadarin yana taɓa lafiyar mu. Shi yasa ta ga wannan ba lafiya, wannan estoma, wannan diabetes, wannan tansiyo, wannan kaza, duk yana da alaka da abincin da muke ci, da su suke ɗerawa suna kawo mana, su suke nomawa suna kawo mana. Amma inda mu muke noma abin da muke ci da kanmu, kalle yadda kakanninmu suke da lafiya da ƙarfin jiki. Har yanzu in ka samu irin daɗaɗɗun mutanen nan, mutum da shekara 100, amma sai kaga ya fi ka ƙarfi, saboda su sun taso abin da suka ci har girman su ba irin wannan muke ci yanzu ba ne. Mutanen da suka ji ana na da ba su da rago ake cako na dauri ba ku da rago. Me yasa ba su da rago? Saboda ba sa cin abin da yake lalata musu lafiya. Abincin da suke nomawa suke ci. To dole musulmai sai mun farka, kowanne daga cikinmu ya sa wa kansa gurin sai ya ba wa al'ummar musulmi gudunmuwa da wani abu da shi ya kirkiro shi. Kowa ya sa ma kansa wannan gurin, to sai kaga irin cigaban da za a samu. Za ka ba musulmi gudunmuwa da wani abu da ba wanda ya taɓa yin shi kafin kai, kai ne na farkon da ka fara ƙirƙiro wannan abu. Idan muka kasance masu haka, masu son ba wa al'ummar mu gudunmuwa ba kawukanmu ba, mu daina kasancewa masu son kai, kanmu kawai muka sani. Kar ka zo ka rayu cikin al'umma har ka koma ga Allah baka ba da wata gudunmuwa ba. Lalle ka yi wani tasiri a cikin al'ummarka, zama ka ba wa al'ummarka wata gudunmuwa da za a yi alfahari da kai har bayan mutuwarka. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar an shafe ta da ayar da za mu karanta yanzu. Wannan ayar nasikha mansuka ce, wacce ta shafe ta ita ce wannan ayar da malam zai karanta. Al'ana khaffafa Allahu ankum.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا.
فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah ta'ala ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. Malam Allah ya ji kansa da rahama ya ce da Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, bayan a can baya ya ce wato wannan ayar ita an shafe ta, ya ce summa nusikha lamma kathiru, sai aka shafe ayar a lokacin da suka yi yawa. Can ya ayyuhan nabiyyu harudul mu'minina alal qitali, mun karanta ta, mun karanta tafsirin malam a darasin da ya gabata. To da ya zo ƙarshe sai ce summa nusikha lamma kathuru, sannan sai aka shafe wannan ayar a lokacin da suka yi yawa, ma'ana lokacin da musulmai suka yi yawa. Kamar ba da yana da fahimtar lokacin da musulmai suke yan kaɗan, to lokacin da aka ce mutum 10 su tunkari mutum 100, mutum 20 su tunkari mutum 200. Amma da musulmai suka yawaita, to sai aka sassauta hukuncin. Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'fa. A yanzu an sassauta muku, ma'ana an sassauta hukuncin daga kanku. Wa alima anna fikum da'fa, kuma Allah ya san cewa a cikin ku akwai masu rauni. Yace bi fathi daɗi, an karanta da yawa dadun din fataha, wa quri'a bi dammiha, kuma an karanta tare da yawa dadun din damma. Wa alima anna fikum du'fa. To wannan da'afa din, wa alima anna fikum da'afa ay da'afan anil qital, Allah ya san a cikin ku akwai masu rauni anil qitali, daga yaƙi, ko an qitali asharati amsalikum, akwai masu rauni daga iya yaƙar mutum 10 irinsa. A ce kai kaɗai ka tunkari mutum 10 irinka, Allah ya san akwai masu raunin da ba za su iya ba, akwai masu raunin da mutum ɗaya ba zai iya yaƙar mutum 10 ba. To fa in yakun biliya, ya ce fa in yakun biliya, an karanta da ya'un, wa quri'a bitta, akwai wanda suka karanta da ta'un, ai fa in takun minkum mi'atun sabiratun, idan daga cikin ku kuma an samu mutum 100 Sabira, masu haƙuri, mi'atun Sabira, tawaga ta mutum 100 mai haƙuri, yaglibu mi'ataini, to za su rinjaye mutum 200. Yaglibu mi'ataini minhum, mutum 200 daga cikin kafirai. Wa in yakun minkum alfun yaglibu alfaini bi iznillah, idan kuma an wato ya kasance daga cikin ku akwai mutum 1000, yaglibu alfaini, to za su rinjaye mutum 2000 bi iznillahi, da izinin Allah, ai bi iradati, da iradar Ubangiji. Wa huwa khairun abinna, wa huwa khabarun bi ma'ana al-amr. Allah ya ce wannan labari ne amma ma'anansa, wato ma'anansa umurni, ai li yuqatilu abinna, li tuqatilu mislaikum, ku yaƙi linkin ku. Umarni ne Allah yake ba musulmi su yaƙi linkin su, kafiran da suka linka su gida biyu, to in sun haɗu da su a filin yaƙi kar su gudu. Mutum 1000 cikin musulmi in sun haɗu da mutum 2000 cikin kafirai dole su yaƙe su, ba maganan guduwa. Kenan umarni ne, ai lituqatilu mislaikum wa tathbutu ilayhi, ku tabbatu, ku kafu zuwa gare su domin yaƙar su. Wallahu ma'as sabirin, shi kuma Allah yana tare da masu haƙuri, bi aunihi, da taimakonsa. Hadisi ya tabbata daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu ma yake cewa lamma nazalat, a lokacin da wannan ayar ta sauka, in yakum minkum 20 sabiruna yaglibu mi'atayn, shaqqa dhalika 'ala almuslimin, al'amarin yayi tsanani akan musulmi. Hina furida alaihim alla yafirra wahidun min asharati, lokacin da aka farlanta musu cewa kar mutum ɗaya ya gudu, in dai mutum 10 ne a gabansa na kafirai to kada ya gudu, dole ya tinkare su. To al'amarin sai ya tsanani akan musulmi. Faja'at takhfifu, sai sassauci ya zo daga baya. Faqala, sai Allah ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, a yanzu Allah ya sassauta muku. Wa alima anna fikum da'fa, kuma Allah ya san cikin ku akwai masu rauni, to ga sassauci. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, da an ce mutum 20 su ne za su rinjaye mutum 200, amma yanzu sai aka ce a idan mutum 100 ne, in an samu mutum 100 daga cikin ku, tawaga ta mutum 100 mai haƙuri, to za su rinjaye mutum 200. Ya ce falamma khaffafa Allahu anhum min al'idda, Lokacin da Allah ya sassauta musu daga adadi, to naqasa min as-sabri bi qadri ma khaffafa anhum, sai aka samu wato shi ma tawaya na haƙuri da gwargwadon abin da aka sassauta musu. Hadisi yana Bukhari, hadisi na 4653. Allah ta'ala ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. A yanzu an sassauta muku, kuma Allah ya san daga cikin ku akwai masu rauni. Da haka an sassauta muku abin da aka wajabta muku a baya na yin haƙuri, mutum 20 su tunkari mutum 200, mutum 100 su tunkari mutum 1000. Allah ya san cikinku akwai masu rauni. A iliminsa na tun azal ya sani cikinku akwai masu rauni wanda jikinsu ba zai iya ɗauka ba, ba za su iya juriyar yin wannan ba. Mutum ɗaya ba zai iya tunkarar mutum 10 ba daga cikin kafirai. To sai Allah ya sassauta. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir, a juz'i na 10, shafi na 70, ya ce wal waqtul mustahdaru bi qawlihi, lokacin da aka halarto shi a yanzu ta hanyar faɗin Allah al'ana, a yanzu an sassauta muku, ya ce huwa zamanu nuzuliha, ana nufin zamanin saukar ayar, ba yanzu muke magana ba ta yanzu, ana magana yanzu ta zamanin saukar ayar. Sai zama ma'anansa al'ana khaffafa Allahu ankum, ay anna at-takhfifa al-munasiba li yusri hadha ad-din ru'iya fi hadha al-waqt. Sassauci wanda ya dace da sauƙin wannan addinin an yi la'akari da shi ne a wannan lokacin. Sassaucin a yanzu ne aka yi la'akari da sassaucin. Walam yura qablahu, ba a yi la'akari da sassaucin ba a baya, limani'in mana min mura'atihi, saboda wani mani'i da ya hana a lura da shi a baya. Farajaha islahu majmu'ihim, da haka sai aka rinjayar da gyara wato taron su na al'ummar musulmi. Shine ibn abin nan, Malam Gumi, Allah ya ji kansa da rahama, sai ya fahimci cewa dalilin da yasa saboda yan kaɗan ne su a baya, ba su da yawa. To tunda ba su da yawa, sai aka ce to mutum ɗaya ya tinkari mutum 10. Amma yanzu da suka yi yawa, sai aka ce mutum ɗaya ya tinkari mutum biyu, sai aka yi sassauci. Mai yawa wannan shine Ibn Ashur yake ishara zuwa gare shi, ya ce abin da yasa ba a yi haka a baya ba, ba a kawo sassaucin a baya ba, ba a kawo sauƙin a baya ba, duk da an san addinin Musulunci addini ne na sauƙi, amma ba a kawo sauƙin a baya ba saboda wani mani'i da ya hana. Mani'in kuma Gumi ya yi mana ishara zuwa gare shi, shine ƙarancin musulmi a baya. Daga baya da suka yi yawa sai aka sassauta. Allah ya ce fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn. Idan ya kasance a cikin ku ko daga cikin ku akwai tawaga ta mutum 100 mai haƙuri, to za su rinjaye mutum 200. Wa in yakum minkum alfun, in an samu tawaga ta mutum 1000, yaghlibu alfaini, to za su rinjaye mutum 2000 bi iznillah, da izinin Allah. Za su rinjaye mutum 2000 da izinin Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya sifata ɗarin da suka zo a cikin wannan aya da ta zo da takfifi, sai Allah ya sifata su da sabira. Allah ya sifata su da sabira, fa in yakum minkum mi'atun sabira. Me yasa suka ce? Li'anna sabra shartun labudda minhu fi kulli halin wa kulli adad. Saboda shi haƙuri wani sharaɗi ne wanda dole ana buƙatar sa a kowane hali kuma a kowane yawan adadi. Komai yawan ku, komai kankantar ku, akwai buƙatar haƙuri. Yace ma adami wasfil mi'ati fil ula, tare da cewa 100 ta farko ba a sifata su da sabira ba. Me yasa? Li alla yutawahhama annahu shartun fil adad al qalil al kasir, al adad al qalil kal 20 duna al kasir kal mi'a wal alf. Inda an ambaci wato a adadin farko, inda an ambaci cewa masu haƙuri, to wani zai iya tunanin ana maganan haƙuri ne idan su ‘yan kaɗan ne. Amma in sun yi yawa, sun kai mutum 100 ko sun kai mutum 1000, ai ba dole sai in sun yi haƙuri ba, tunda suna da yawa, ko ba su yi haƙuri ba za su yi galaba. Sai aka ce a komai yawansu, komai ƙanƙantarsu, suna buƙatar haƙuri. Shi haƙurin ana da buƙatarsa, shi yasa ba ambace shi a 100 ta farko ba, sai aka ambace shi a 100 ta biyu, fa in yakun minkum mi'atun sabira, dan a nuna a'a, ba kaɗan nan cin ne zai sa su yi haƙuri ba, komai yawansu ana buƙatar haƙuri. Walam yazkurhu fil alfi istighna'an bima qablahu. Amma da aka zo ambatan 1000 sai ba ambaci haƙuri ba. Yace wa in yakum minkum alfun, ba ce sabiratun ba.
Aka ce yaglibu alfaini saboda an wadatu da ambaton Sabira tun a wajen mi'a din. To kalmar Sabira da ta zo a wajen mi'a ta wadatar, ba sai an sake maimaita ta ba a gaba. A nan akwai raunana da kankan da kuma da kaskantar da sha'anin kafirai. Ana nuna mana cewa kafirai sha'aninsu yana da rauni, kuma halittu ne kaskantattu, mutane ne kuma ragwaye wanda ba su da juriya. Kafiri bai da juriya, hatta wajen yunwa musulmi ya fi kafiri haƙurin yunwa. Wannan azumin da aka shar'anta mana yana ƙara yi mana tireni wajen iya haƙurin yunwa. Wanda yake ba da labari cewa lokacin Boko Haram ɗin nan an taɓa tada wani gari, to garin ya ƙunshi musulmi da kiristoci, aka kore su suka bar garin. To sai da suka yi tafiya ta wajen ko kwana nawa ne a hanya kafin su isa gari, suna gudun tsira da rai. Duk wanda yake kafiri ne daga cikinsu sai da ya mutu, musulmin kaɗai suka tsira. An gane? Saboda sun fi haƙurin yunwa da ƙishirwa. Su waɗancan yunwa da ƙishirwa ta yi ta kashe su, wani matan kwana 2, kwana 3 suka yi ta mutuwa. Amma waɗannan musulman su suka samu suka kai labari, saboda su sun saba azumi, sun saba haƙurin ƙishirwa da yunwa. To musulmai suna da juriya fiye da kafirai, hatta a filin yaƙi. Matuƙar musulmai ɗin sun cika waɗannan sifofi da ake da buƙata, an same su da sifa ta imani, ga haƙuri, ga takawa, ga fahimtar addini, ga fahimtar addini, to za su kasance suna da ƙarfi, suna da juriya. Amma kafirai za ka samu ba su da wannan. Shi yasa Allah ya gaya mana a suratul Hashar, la'antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Kafirai sun fi tsoron ku, kun fi tsananin sanya tsoro a cikin zukatansu fiye da yadda suke jin tsoron Allah. Ku nan yadda suke jin tsoron ku a cikin zukatansu ya fi yadda suke jin tsoron Allah. Kafirai ko kabbara kai in cikin kafirai ne duk gigicewa za su, kada kabbara za ka tarwatsa su, matsorata ne na gaske. Allah ya ce zalika bi annahum qaumun la yafqahun, saboda mutane ne da ba su da fahimta ta addini. La yuqatilunakum jami'an illa fi quran muhassana, ba sa iya yakar ku gaba ɗaya sai fa a cikin wasu alƙaryu da aka killace su, wasu garuruwa da aka katangance su, aw min wara'i judur, ko su ta harbin ku ta bayan katanga, amma ba za su iya fitowa ai gaba da gaba ba. Ba'suhum bainahum shadid, kuma yaƙi da gaba da take tsakaninsu mai tsanani ce. Tahsabuhum jami'an, za ka yi tsammanin kansu a haɗe yake, wa qulubuhum shatta, amma zakatansu a rarrabe. Zalika bi annahum qaumun la yaqilun, wannan ya faru saboda su mutane ne da ba sa hankaltar al'amura, ba sa tare da hankalinsu, ba sa hankaltar al'amura. Don haka sha'anin kafirai wani sha'ani ne mai rauni. Musulmai bai kamata ya zama suna jin tsoron kafirai ba. Bai kamata kai musulmi ka riƙa jin tsoron kafiri haka kana tunanin ai yan ba mun yarda mun goyi bayan kafiran nan ba, kai ya za ku yi ku rayu babu turawan nan tare da ku, kai ya za ku yi ku iya tsayuwa da kafafuwanku, ai dole sai turawan nan sun zo sun kama muku. Shi wani gani yake ba yadda za a yi Nijar ta ci gaba babu Faransa, ba yadda za a yi Nijar ta ci gaba babu Faransa tare da ita, bayuwa. Shi haka yake tunani saboda ya gama tsorata, yana ganin dole sai da su, ya manta Allah, ya manta akwai Allah subhanahu wata'ala. Da haka kafirai makiya ne, matsorata ne. Musulmai bai kamata ya zama suna jin tsoron su ba, ko su dogara da su, ko suna ganin su za su yi musu wani abu, domin su ba abin yarda ba ne. Shi yasa Allah ya ce wallahu ma'as sabiri, kuma Allah yana tare da masu haƙuri. Ai wallahu yu'ayyidu as-sabirina wa yansuruhum wa yu'inuhum wa yuwaffiquhum. Allah shi yake taimakon masu haƙuri, ya ƙarfafe su, ya yi musu gamdakatar. Sannan a ciki akwai zaburarwa akan yin haƙurin shi kan kansa. Ana zaburar da mu akan yin haƙuri da aka ce wallahu ma'as sabirin. To Allah yana zaburar da mu ne akan mu zama masu haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Sannan akwai nuna wajabcin al-musabara, musabarati dhi'fi min al-adu. Wajibi ne mu yi haƙuri da juriya akan tinkarar kafiran da suka linka mu gida biyu.
Idan za mu yi fada da kafirai ko yaƙi da kafirai, idan kafiran sun linka mu gida biyu, to ya zama dole mu yaƙe su. A inda za mu iya guduwa in sun wuce, in yawansu ya wuce linkinmu. Misali, mun fito mu 1000, su kuma su 3000 ne. To idan muka gudu ba mu yi laifi ba, duk da nan ma ya kamata mu dage, ko da su 3000 ne za mu iya galaba a kansu. Amma idan mun gudu ba laifi. Amma idan su 2000 ne, mu kuma mu 1000 ne, to haramu ne mu gudu. Wajibi ne mu tsaya mu yaƙe su. Wajibi ne kafiri musulmi guda ɗaya ya tunkari kafiri biyu, wannan wajibi ne. Dan kai kaɗai kafi biyun, amma sassauta maka dai dan kar a tsananta, aka tsayar da kai akan biyu. Amma idan ka zama mai juriya, za ka iya ji da kafiri 10. Eh, kafirai guda 10 za ka iya ji da su kai kaɗai. To amma saboda kar a tsananta ne aka sassauta, aka ce to ka ji da guda biyu. To idan kafiri biyu ne a gabanka sai ka gudu, to ka koma da fushin Allah. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah, mutum ya koma da fushin Allah. Amma idan sun fi biyu, kai kuma kana kai kadai, sun kai su uku, su huɗu, wanda in ka gudu ba kai laifi ba. Amma nan ma inda zaka dage, Allah zai baka nasara a kansu. Amma in ka gudu ba kai laifi ba. Da Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, bai ce ma'akum ba, bai ce wallahu ma'akum ba, dai ya fa'idantar da taimakawar tasa tana tare da masu wannan sifar ne, ba ku da ake magana da ku kadai ba. Ma'iyyar Ubangiji tana tare da duk wanda yake da wannan sifa ta haƙuri. Shi yasa ya ce wallahu ma'as sabirin, bai ce wallahu ma'akum. Da aka ce wallahu ma'akum sai zama da wanda ake magana ne, su ne sahabban manzo Allah. Amma aka ce wallahu ma'as sabirin, duk wanda yake da sifa ta as-sabr, sifa ta haƙuri, to Allah yana tare da shi. Sai zama a ciki akwai tsoratar da muminai kar su rudu da addinin su, kar su rudu da addini mujarradin imani, su yi tsammanin cewa imani shi kadai zai hukunta musu nasara, zai ba su nasara da galaba, ba tare da sun hada da waɗancan sifofi da suke ƙarawa imani kamala ba. Tsagwaron imani ba shi zai baka nasara ba, sai ka hada da waɗansu sifofi da za su ba wa imanin naka kamala. Sifofin da ake buƙata mafi girma daga ciki shine haƙuri da kuma fahimtar addini. Zallar imani shi kadai, kar ka rudu da wannan, sai ka hada da waɗannan sifofi da za su ƙara wa imanin ka kamala. A same ka da haƙuri da juriya da sabati, sannan kuma a same ka da fahimta ta addini. Ka san Allah, ka san addinin Allah, ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana da fiqhu na addini. To waɗannan sifofin su ne za su taimaka maka wajen fahimtar addinin, abin nan, wajen samun galaba da kuma wajen samun nasara. Allah ta'ala ya ce ma kana li nabiyyin ay yakuna lahu asra.
ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يسخن في الأرض، تريدون أرض الدنيا والله يريد الآخرة، والله عزيز حكيم.
Allah ta'ala ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Malam Allah ya ji kansa da rahama ya ce summa shar'a fi bayani hukumil asri wal usara fil islam. To daga nan sai Allah kuma ya fara bayani akan hukuncin fursunonin yaƙi. Abin nan al'asri, hukuncin kama fursunonin yaƙi shine al'asr, wal usara, da kuma su kamammu, wato fursunoni da aka kama su a wajen yaƙi, menene hukuncinsu? Daga nan Allah zai fara bayani akan wannan, menene hukuncinsu fil islam, a cikin musulunci. Faƙala, sai Allah ya ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu bil ya wa quri'a bit ta. Ce baya kasantuwa ga wani ba annabi an yakuna lahu, wato ya kasance yana da, ya ce an karanta da ta'un, a ce an takuna lahu asra, ya zama yana da asra, kamammu wanda ya kama su zai karɓi fansa a hannunsu, hatta yuskhina fil ard, har sai ya kwararar da jini a ban ƙasa, ay yubaligha fil qatl fi qital al fi qatl al kuffar, har sai ya kai makura wajen kashe kafirai, an raunana su, an gama jigata su, sannan a fara karɓar fansa a hannunsu. Wa tazhara shaukatuhu, ƙarfin musulunci ya bayyana, ƙarfin wannan annabin ya bayyana, wa quwwatul muslimin, Ƙarfin musulmi ya bayyana, wa zillul kuffar, kaskancin kafirai ya bayyana. Fala yakhsha saulatal kafiri, baya jin tsoron duk wani hari na kafiri, saboda an gama karya lagonsu. Khususan iza utliqat al-asra, ya ce musamman ma idan an saki kamammun yaƙin, ba za su yi ƙoƙarin kawo hari ba. Musamman idan aka yafe musu aka sake su, ko aka karɓi fansa aka sake su, to ba za su yi ƙoƙarin kawo hari ba. Amma idan suna nan da ƙarfinsu, ba tare da an karya lagonsu ba, ba tare da an karkashe su ba, sai aka ce ku kawo fansa, aka karɓi fansa a hannunsu aka sake su, za su je su yo shiri ne su zo su sake yaƙar ku, tunda da ƙarfinsu. Amma idan kuka karkashe su, kuka gama karya lagonsu, to daga baya dan kun karɓi fansa, wannan ba zai sa su yi ƙarfin halin dawowa ba, saboda sun gama raunana. Yace wa qad akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ba'da al-mashurati al-fida'a min asra Badr qabla nuzul hadhihi al-aya. Wannan ayar kafin saukarta, annabi ya karɓi fansa ne, ya karɓi fansa bayan yayi shawara da sahabbai, aka ba da shawarwari daban-daban, kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba insha Allah. Aka ba da shawarwari daban-daban, to sai annabi ya karkata wajen shawarar wanda suka ce a karɓi fansa a sake su, wanda aka kama su a yaƙin Badar. An kama wajen mutum 70 a yaƙin Badar. Annabi sai shawara da sahabbai ya za a yi da su. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a kashe su, wasu kuma suka ce a karɓi fansa a sake su. To sai annabi ya karɓi fansa sai ya sake su. To sai wannan ayar ta sauka, ci baya kasantuwa ga wani annabi ya zamo yana da fursunonin yaƙi da zai kama ya karɓi fansa ya sake su, har sai ya kwararar da jini a ban ƙasa, har sai an gama karya lagon kafiran da farko, sannan a yi wannan daga baya. Ya ce turiduna ayyuhal mu'minuna aradad duniya, kuna nufin ya ku masu imani, kuna nufin wato arad, wasu abubuwa masu bujurowa na bukatun duniya. An kira shi arad saboda abu da yake bujurowa sannan ya gushe. Kuna masu nufin wasu abubuwa na bukatun duniya ne, ai hutamaha, kuna neman wato hutam na duniya, wasu bukatun duniya. Farubbama tubiluna ila akhdhi al-fida qabla al-iskhal, wasu da dama kuna iya karkata zuwa ga karɓar fansa kafin ku zubar da jininsu. Ya zama wannan kun karkata ne wajen abubuwa na bukatun duniya. Wallahu yuridu al-akhirah, shi kuma Allah yana nufin lahira ne, ai sawabaha athabit, Allah yana nufin ladan lahira ne wanda yake tabbatacce. Walizalika yurshidukum ila ma huwa athbatu lakum, shi yasa Allah yake shiryar da ku zuwa ga abin da zai fi tabbatarwa a gare ku. Allah yake ishara zuwa ga abin da ya fi tabbatar da ku. Sannan ya ce wallahu azizun Hakim, shi kuma Allah mabuwayi ne mai hikima. Ai anna Allah yudabbiru lakum al-umur, Allah shine wanda yake tsara muku al'amurra, yake gudanar muku da su. Wa huwa qawluhu fi suratul Qital, wanda tsarin Allah shine abin da ya faɗa a can cikin suratul Qital, ita ce suratul Muhammad. Wa idza laqitum alladhina kafaru, idza laqitum alladhina kafaru fa darba ar-riqabi hatta idza athqantumuhum fashuddu al-wathaqa fa imma mannan ba'du wa imma fida'a hatta tada al-harbu awzaraha. Allah ta'ala yake cewa idan kun haɗu da kafirai a filin daga, fa darbar riqabi, to ku ta duka wuyansu, hatta idza athqantumuhum, har sai idan kun kwararar da jininsu, kun dakatar da su, kun sandarar da su, ya zama ba su da wani tasiri, ba su da wani hubbasa, fashuddul wasaqa, a nan sai ku tsananta ɗauri, ku kwama su ku ɗaɗɗaure su a matsayin fursuna. Daga nan sai shugaba ya yi tunani me ya kamata a yi. Fa imma mannan ba'du, ko dai a sake su kyauta bayan wannan, bayan an zubar da jinin an karya lagonsu, to daga baya idan an kama su sai a yi shugaba ya ijtihadi daga me ya kamata a yi. Idan an ga a sake su shi yafi, sai a sake shi, shine mannan. Fa imma mannan ba'du wa imma fida'a, ko kuma a karɓi fansa a sake su, ko a sake su kyauta, ko a karɓi fansa ta kuɗi, ko kuma fansan wasu fursunoninmu da suke hannunsu. Idan muna da wasu a hannunsu sai a yi musanya, ku ba mu namu mu ba ku naku. Hatta tada alharbu auzaraha, har sai yaƙin ta ajiye nauye-nauyenta, ana har sai wutar yaƙin ta lafa. Haka za ku ci gaba da yi. To wannan shine abin da Malam Gumi ya faɗa a cikin tafsirinsa na wannan ayar, Allah ya saka masa da alkhairi.
Idan mun zo darasi mai zuwa, za mu zo da ƙarin bayani akan ayar, sannan mu tashi aya ta gaba. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.